أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله الذي لا يعزب عنه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عز في حكمه وتفرد في عليائه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المختار من علية رسله وأمنائه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم لقائه. Amma ba'ad, ya uwa musulmi, ina muku barka da sake haɗuwa akan wannan shafi domin koyon addu'o'i ingantattu tare da fassarar su da takaitattun fa'idoji. Wannan shine darasi na takwas daga darussa 12 da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Afkar, wanda yake wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khairan. Ya uwa musulmi, ba da sawaitawa ba, za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roƙo ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Malam ya ce, wa fi hadha darsi nata'arrafu sawiyan ala du'a'i عندما يقع ما لا يرضاه أو غلب على أمره. A cikin wannan darasi na takwas kai tsaye za mu karanta tare domin mu san abubuwa kamar haka. Malam ya ce, na farko, addu'a'i indama yaqa'u ma la yardahu aw ghuliba ala amri. Addu'a yayin da wani abu ya faru wanda baya so ko aka rinjaye shi akan al'amarin shi. Na biyu, wa ma yuqalu inda al-muhtadar, abin da za a faɗa a gun mai gargara, gargara wato wanda zai mutu. Na uku, wa du'a'i man usiba bi musiba, addu'ar wanda masifa ta afka masa. Na huɗu, wa du'a'i inda ighmadil mayyiti, addu'a yayin rufe idon mamaci. Wa du'a'i lil mayyiti fi salati alaihi. Na biyar, addu'a ga mamaci a cikin sallar jana'iza. Na shida, wa du'a'i ziyaratul quburi, addu'a yayin ziyartar makabarta. Na bakwai, wa du'a'ir rihi, addu'a yayin da ake iska. Na takwas, wa du'a'i dhaifi li sahibi ta'ami, addu'ar bako ga mai abinci, wato addu'ar da idan bako ya isa gun mutane ko ya sauka gurin wasu mutane sai suka ba shi abinci, addu'ar da ya kamata ya musu. Na tara, wa du'a'i sa'imi idha hadara at-ta'amu wa lam yuftir, addu'a ga mai azumi idan aka kawo masa abinci bai ci ba. Wa du'a'i inda ru'yati bakurati thamar, addu'a yayin ganin sabon 'ya'yan itatuwa ko ka ce amfanin gona. Waɗannan addu'o'i guda 10 kenan, su ne abiban da wannan darasi na takwas ya takaitu a kai. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ɗauki addu'a ta farko izuwa addu'a ta biyar kawai a cikin wannan zama namu na yau insha Allah. Sai mu kammala darasin gobe in Allah madaukakin sarki ya nufe mu da kaiwa kuma in Allah ya so. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, babban malamin mu shehin mu Allah madaukakin sarki ya tsare shi ya ce, الثالث والأربعون, na 43 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i indama yaqa'u ma la yardahu aw ghuliba ala amri, addu'a a lokacin da wani abu ya faru wanda baya so ko al'amuransa suka rinjaye shi. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito hadisi ingantacce, An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Huraira, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Mu'mini mai ƙarfi shine yafi alheri kuma yafi soyuwa a gurin Allah akan mu'mini mai rauni. Wa fi kullin khairun, amma akwai alheri a kowannensu. Ihris ala ma yanfa'uka, ka himmatu ga abinda ko ka yi kwaɗayi akan duk abin da zai amfane ka. Wasta'in billahi wala ta'jaz, kuma ka nemi taimakon Allah, kada ka gaza. Wa in asabaka shay'un fala taqul, kuma idan wani abu ya same ka kada ka ce: law anni fa'altu kana kaza wa kaza, da ma kaza na yi da kaza da kaza ya kasance. Walakin qul, sai dai ka ce: qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, haka Allah ya kaddara kuma abinda Allah ya ga dama ya aikata. Fa inna law, domin cewa faɗin da ma na aikata kaza ko da a ce kaza na aikata, faɗin wannan taftahu amal shaitan, tana buɗe aikin shaiɗan, saboda za ta kai ga matsanancin da na sani da kuma janyo bijirewa kaddara. Malam ya ce, ma'ana qaulihi, ma'anar fadinsa, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'ifi, ay al-muradu bil quwwati huna, abinda ake nufi da mai ƙarfi a nan a cikin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, azimatun nafsi fi umuril akhirah, kudirin niyya ko ƙarfin azama da ƙarfin niyya a cikin al'amuran lahira. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, المؤمن القوي الذي يأخذ بالعزيمة أفضل ممن يتكاسل. Mu'mini mai ƙarfi, mai riko da azama da ƙarfin niyya, ya fi mai kasala. الثانية, na biyu, يستحب للمسلم أن يقول قدر الله وما شاء فعل عند حدوث ما لا يرضاه. Ana so ga musulmi ya ce haka Allah ya kaddara kuma abin da yake so ya aikata idan wani abu da baya so ya faru da shi. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi, ya ce: الرابع والأربعون, na 44 daga addu'o'in da za mu ɗauka, talqinul muhtadar, talqinin kalmar shahada ga mai gargara. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito hadisi ingantacce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Huraira, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: laqinu mautakum la ilaha illallah, ku lakkana wa masu mutuwarku la ilaha illallah, cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Ma'ana qaulihi, ma'anar fadinsa, al-muhtadaru ay alladhi hadaratuhu al-wafatu, wato wanda mutuwa ta halarta. Wa ma'ana qaulihi, kuma ma'anar fadinsa, laqinu ay a'idu alaihim ash-shahadata hatta yantiqu biha, Wato ku maimaita musu shahada har su furta ta. Wa ma'ana qawlihi mautakum ay inda al-mauti, kuma ma'anar fadinsa mautakum, wato a lokacin mutuwa. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, min al'adab allati yanbaghi fi'luha 'inda al-muhtadari talqinuhu ash-shahada. Daga cikin ladubban da ya kamata a aikata a gurin mai gargara, wato wanda zai mutu, shine lakkana masa kalmar shahada. Abinda ake nufi da lakkana masa kalmar shahada, wato a riƙa cewa la ilaha illallah domin ya samu dama ya furta wannan kalma. A duk sanda kuka san mutum zai mutu, wannan ake so a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tabbatar da shi, a riƙa maimaita masa faɗin wannan kalma. الثانية, na biyu, من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. Duk wanda ƙarshen maganarsa a duniya ta kasance faɗin la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, alkhamisu wal arba'un, na 45 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'i man usiba bi musiba, addu'ar wanda masifa ta afka masa. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito hadisi ingantacce, an Ummi Salamata zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qalat, an karbo daga Ummi Salama, matar Annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ta ce: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa: ma min abdin tusibuhu musiba, babu wani bawa da masifa za ta same shi, fa yaqulu, sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu na Allah ne kuma lalle mu gare shi za mu koma. Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah Ubangiji, ka sakanka mini ko ka bani lada a masifar nan tawa, wa akhlif li khairan minha, kuma ka mayar min da mafi alherinta. Illa ajarahu Allahu fi musibatihi, face Allah ya ba shi lada a cikin masifar da ta shafe shi, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma ya sauya masa ko ya canza masa da abin da ya fi alheri daga gare ta. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama ta ce, falamma tuwuffiya Abu Salama, a lokacin da Abu Salama ya rasu, qultu kama amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na fada kamar yadda manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce ni. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya mayar min mafi alheri daga Abu Salama da samun auren manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ma'ana qawlihi musiba, kuma ma'anar fadinsa musiba, ay ma yusibu al-insan min makruhin sawa'an kana fi dini aw dunya, wato abin da yake samun mutum na daga abinki ko masifu, walau a cikin addini ne ko ta duniya. Wa ma'ana qawlihi ajarahu Allahu, kuma ma'anar fadinsa ajarahu Allahu ay athabahu, wato zai saka masa. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu dhikri bi hadha ad-du'a'i 'inda al-musiba, ana son yin zikiri da wannan addu'a ɗin da muka ambata a lokacin masifa. الثانية, na biyu, Fadilatu ittiba'i hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, falalar bin shiriyar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sau da kafa. Bayan Allah, wannan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanda muka ambata, da yawa suna kuskure a lokacin masifu ko a lokacin bala'i ko a lokacin da wani abu ya auku ko ya faru da su, inda za ka ji sun ce qalu inna lillahi. Fadin qalu a Larabci sai suka ce. To idan ka zo ce kai ba za ka ce sai suka ce ba, domin ayar Alkur'ani ce, sai ka ce inna lillahi kai tsaye, ba sai in ka kara qalu inna lillahi ba. Kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ake son ka ce, kada ka kara qalu inna lillahi. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ce, as-sadisu wal arba'un, na 46 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i inda ighmadul mayyiti, addu'a yayin rufe idanun mamaci. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito hadisi ingantacce, an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, an karbo daga Ummi Salama, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ta ce: dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shigo wajen Abu Salama, waqad shaqqa basaruhu fa aghmadahu, idanunsa suna sassaye suna kallon sama, sai ya rufe masa idonsa. Thumma qala, sa'annan ya ce: inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar, lalle shi ruhi idan aka zare shi sai idanu su bi shi da kallo. Fadajja nasun min ahli, sai wasu mutane daga iyalan Abu Salama suka dinga rusa ihu. Faqala: la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce, kada ku yi ma kanku wata addu'a sai ta alheri. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, domin su mala'iku suna cewa amin akan duk abin da kuke faɗi. Thumma qala, sa'annan ya ce: Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Allah Ubangiji ka gafarta wa Abi Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin, kuma ka daga darajarsa a cikin waɗanda aka shiryar, wakhlufhu fi aqbihi fil ghabirin, kuma ka maye masa a zuriyarsa da ya bari, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, kuma ka gafarta mana kuma ka yi gafara gare shi ya Ubangijin talikai, wafsah lahu fi qabri, kuma ka yalwata masa a kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, kuma ka haskaka masa shi a cikinsa. Ma'ana qawlihi shaqqa, ma'anar fadinsa shaqqa, ay fataha, wato yana buɗe. Wa ma'ana qawlihi, kuma ma'anar fadinsa fadajja nasun, ay irtafa'at aswatuhum, wato suka daga muryarsu sama da ihu. Wa ma'ana qawlihi al-ghabirin, kuma ma'anar fadinsa al-ghabirin, ay al-baqin, wato waɗanda suka saura raye. Wa ma'ana qawlihi ukhlufhu fi aqbi, ay a'awwidhu fi dhurriyyatihi, kuma ma'anar fadinsa ukhlufhu fi aqibihi, wato ka musanya adadinsa a zuriyarsa. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu ad-du'a'i bil khairi inda al-mayyit, ana son yin addu'ar alheri a gun mamaci. Mamaci shine wanda ya mutu, ko ka ce gawa. Li'anna al-mala'ikata tu'minu 'ala ad-du'a'i 'inda al-mayyit, domin mala'iku suna cewa amin ga duk addu'o'in da aka yi a gun mamacin. الثانية, na biyu, من الآداب التي ينبغي فعلها عند المحتضر بعد موته تغميض عينيه.
Daga cikin ladubban da ya kamata a aikata ta a wajen mai gargara bayan mutuwarsa shine rufe idanunsa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, as-sabi'u wal arba'un, na 46 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i lil mayyit fi salati alaihi, addu'a ga mamaci a cikin sallar jana'iza. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce, an Auf ibn Malik radiyallahu anhu qal, an karbo daga Auf dan Malik, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala janazatin, manzon Allah ya yi sallah akan gawa. Fahafiztu min du'a'ihi wa huwa yaqulu, sai na kiyaye daga addu'arsa alhali yana cewa, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah Ubangiji ka gafarta masa ka ji kansa, wa'fu anhu wa'afihi, ka yi masa afuwa ka yafe masa, wa akrim nuzulahu, ka girmama mazauninsa, wa wasi' mudkhalahu, ka yalwata makwancinsa, waghsilhu bima'in wa thaljin wa baradin, ka wanke shi da ruwa da kankara da sanyi, wa naqqihi min al-khataya, kuma ka sarkake shi daga kurakurai, kama yunaqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace farin tufa daga datti, wa abdilhu daran khairan min darihi, kuma ka canza masa gida wanda ya fi gidansa ta nan duniya alheri, wa ahlan khairan min ahli, da iyalai waɗanda suka fi iyalansa alheri, wa zaujan khairan min zawjihi, da mata wacce ta fi matarsa alheri, wa qihi fitnatal qabri wa azaban nar, kuma ka tsare shi daga fitinar kabari da azabar wuta. Qala, sai Auf dan Malik ya ce, tsananin jin daɗin wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan mamaci, tamannaitu an akuna dhalika almayyita, sai na yi burin da ma ni ne wannan mamacin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan addu'a. Ma'ana qawlihi wa'fu anhu, malam ya ce ma'anar fadinsa wa'fu anhu, ai la tu'akhidhu bi dhunubihi, wato kada ka kama shi da zunubansa. Wa ma'ana qawlihi nuzulahu, kuma ma'anar fadinsa nuzulahu, ai qabrahu, wato kabarinsa. Wa ma'ana qawlihi naqqihi, kuma ma'anar fadinsa naqqihi, ai tahhirhu, wato ka tsaftace shi. Wa ma'ana qawlihi addanas, kuma ma'anar fadinsa addanas, ai alwasakhu, wato dauda. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, wujubu du'a'i lil mayyiti fi salati aljanazati, la siyama bi hadha ad-du'a'i al-madhkuri fi hadha al-hadith, wajabcin addu'a ga mamaci a cikin sallar jana'iza, musamman da wannan addu'ar da aka ambata a cikin wannan hadisin. الثانية, na biyu, تقرير مبدأ العذاب والنعيم في الآخرة, tabbatar da mafarin azaba da ni'ima a ranar tashin alqiyama, ko ka ce ranar lahira. لا نطيل عليكم أيها الإخوة المؤمنون وأيتها الأخوات المؤمنات، نكتفي بهذا القدر وسنكمل ما تبقى لنا غدا إن شاء الله. Ya uwa musulmi, ba za mu tsawaita ba, a nan za mu tsaya, sai mu kammala darasinmu gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa, kuma in Allah ya so. Ina roƙon Allah madaukakin sarki, inda muka yi daidai ya karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. A nan nake sallama da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح.
رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.